Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Ziya'u Sarki, NANS Deputy Coordinator, Zone A. Ina jan hankali ga matasanmu, musamman ɗalibai, da mu guji ta'amali da miyagun ƙwayoyi, ba su da fa'ida.
Saƙo ne na jan kunne ga 'yan uwa matasan arewacin Najeriya. Ina kira ga 'yan uwa matasa na arewacin Najeriya da su guji shaye-shaye da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, domin hakan zai iya haifar musu da matsala a harkokin karatunsu, harkokin kasuwancinsu.
Ina kira ga 'yan uwana maza da mata musamman, amma zan ba da priority akan mata, akan harkar shaye-shaye, musamman mata, 'yan mata da matan aure da suke a cikin gidajensu, da su guji wannan ɗabi'a, saboda abubuwan da take ɓatawa a jikin ɗan adam da kuma shi kansa rayuwar ɗan adam ɗin ba abu ne mai kyau ba.
Ina amfani da wannan dama domin ba 'yan uwa matasa shawara cewa su bar shaye-shaye, saboda shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba, musamman shan ƙwaya, wiwi da sauransu da makamantansu, wanda yakan iya taɓa lafiya, ya taɓa hankali, ya hana mutum mu'amala ta gari.
Warahmatullah. Bandiraɓe am, inde am Sagiru Usman Bandirawo, a fukarajo e jangirde School of Technology Kano. Min wiyete a mawɗo maɓɓe e jangoɓe fuu e jangirde nden. So ko waddi yam pellere nde, mi wari mi ɗon tindina on anen Fulɓe bandiraɓe meɗen, hakkilanen hoore meɗen, gaɗen ko nafata en. Ta ɗon tokkirano yarere, ta nasti nder gelle, way an a Fullo, a aloyi tagadi maɗa, a warti a nasti nder gelle ha fuɗɗa gongal kugal gongal ngal nafata.
A shaye-shaye yana matuƙar illata matasa. Shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Muna kira da ke da ni mu guje wa shaye-shaye domin zai ɓata gabanmu da bayanmu.
Daga Arewa Peace Ambassadors Forum, ina jan hankalin 'yan uwana matasa su guji shan miyagun ƙwayoyi.
Shaye-shaye yana cutar da rayuwarmu. Sunana Isa Ahmad Laital. Mu guji shaye-shaye.
Shaye-shaye babbar guba ce. Ahmad Sanana nake baku shawara a bar shaye-shaye, a yi ma'amala da kowa lafiya, a tabbatar da zaman lafiya a ko'ina. Na gode.
Shaye-shaye abu ne wanda yake gurɓatar da rayuwarmu, yake gurɓatar da tarbiyyarmu, yake gurɓata iliminmu da sauran abubuwa baki ɗaya, yake gurɓatar da zamantakewarmu ta rayuwa.
Shaye-shaye yana lalata rayuwa, shaye-shaye yana lalata komai abin da ma baka yi tunani ba. Ina ba wa 'yan uwana shawara akan shan miyagun ƙwayoyi da abubuwan da su dinga gusar ma da tunaninka, ba ɗabi'a ce mai kyau ba.